Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sabbin zuwa ne a wannan tasha tamu.
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Har yanzu dai muna nan akan littafin da muke karanta muku mai suna Kashi na 46, littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale, inda za ku kasance tare da ni Saminu Suleiman.
Ga irin ta nan. Sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku.
Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin.
Tsaki na ja cikin jin takaicin abin da yake, na ratse shi domin fita na bar masa ɗakin. Kawai na ji ya riƙo hannuna cikin wani irin shokin, na juyo da saurin gaske na fusge hannuna da faɗin, "Kada ka sake, idan kuma ka ƙi sai ka fuskanci ɓacin rai."
Dab da ni ya ƙaraso yana ƙoƙarin magana ya shigo ɗakin, na ji gabana ya wani irin mugun rugugi.
Da mugun sauri na janye jikina, gwiwata a bala'in sanye na nemi bakin gado na zauna ina zara ido.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Cikin basarwa ya ce, "Alhaji, barka da wannan lokaci." Alhaji Nura bai amsa masa ba, ya ƙaraso cikin ɗakin fuskarsa tamkar hadarin da ke dab da zubar da ruwan sama. "Kai, me ya kawo ka gidana? Waye kuma ya baka damar shigowa har ɗakin bacci na?" A natse ya ce, "Afuwa Alhaji, ni ma na san ban kyauta ba, kuma a yanzu ma maganar da muke yi kenan da ita tana nuna min rashin dacewar abin da na aikata. Ka yi haƙuri, dama na zo na yi mata sallama ne, zan koma garin sana'a ta Lagos."
Alhaji Nura ya ce masa, "Kada ka kuskura ka ƙara shigo min gida domin ni ban yarda da kai ba. Babu ruwana da ‘yan uwantakar da take tsakaninku." Cikin mamaki Khalid yake kallonsa kafin ya ce masa,
"Kana nufin za ka iya raba hanta da jini kenan?" Alhaji Nura ya ji tamkar ya soka masa wuƙa a maƙoshi ya ce, "Kai, ashe baka da kunya?"
"Ka taka shari'a ka shigo gidana babu izinina, amma kuma kake ƙalubalanta ta."
Kila Smile ya ce, "A'a Alhaji, na ji kana wata magana ne mara ma'ana, shi yasa na yi wannan maganar shigowa gidanka kuma babu izini, ai na nemi afuwarka." Miƙewa tsaye na rai a ɓace na ce, "Khalid, kama hanya ka fita, bana buƙatar ganin ka a gidan aurena."
Khalid ya lura duk da ya karɓe budurcinta mutumin na santa kuma na kishinta. Bai taɓa tsammanin za ta yi watanni a gidansa ba tare da mutumin ya sake ta ba.
Murmushi ya kalle ta ya kalli mijin nata ya ce, "Ku yi haƙuri da aikin ƙuruciya, kada kuma ku fassara abin da na yi da wata manufa mara kyau, saboda haka ni na bar ku lafiya."
Hanyar fita ya kama, gaba ɗayanmu muka bi shi da kallo. Har ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita, kafin daga bisani.
Kaina ya juyo yana wani irin numfarfashi da huci. Ya ce, "Ashe dama baki da mutunci da kamun kai, Sa'ida?" Shiru na yi masa domin na san ni ke da laifi. Ya ci gaba da cewa, "Sabida rashin kamun kai da rashin sanin darajar aure ki gayyato tsohon saurayinki ɗakin aurenki, shin me hakan yake nufi?" Cikin ƙoƙarin kare kaina na ce, "Wallahi ba ni na gayyato shi ba, shigowa yayi." A fusace ya ce, "Rufe min baki munafuka, idan baki bashi fuska ba ta yaya zai shigo min gida har ɗakin bacci na?" Kaina na sunkuyar ƙasa ina addu'a a cikin zuciyata. Cikin sigar cin mutunci da wulaƙanci ya ci gaba da zazzaga min bala'i yana faɗar duk maganar da ta zo bakinsa. Cikin kuka na ce, "Ni dai don Allah ka yi haƙuri, an san ba a kyauta maka ba, amma ka daina zargina da yaron nan, wallahi ba abin da muka yi wanda ya saɓa wa shari'a."
"Babu abin da kuka yi na zo na same ku dab da juna tamkar za ku rungume junanku?"
Shiru na yi ban tanka masa ba, ya ci gaba da cewa, "To wallahi wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe, duk ranar da yaron nan ya sake shigo min gida a bakin aurenki." Da sauri na ɗaga kaina ina kallon sa da mamakin maganarsa, ya ce, "Ƙwarai kuwa, ki kalle ni da kyau, ni ba yaro ƙarami ba ne da za ku dinga wasa da tunanina. Na lura har yanzu da akwai soyayyar yaron nan a zuciyarki, sabida haka wallahi kuka ci amana ta sai na ba ku mamaki." Hannu na sa na goge hawayen fuskata na ce, "Amma dai ka san ba za ka hana ni zumunci da shi ba ko?"
"Babu ruwana da wani zumuncinku, idan kun haɗu can ku je ku yi, amma ban lamunce a shigo min gida ba."
Yana gama maganar sa ya buɗe ɗakin a fusace ya fita.
Kwanciya na yi na ci kukana na ƙoshi. A gaskiya Alhaji Nura ba shi da sauƙi, mugun masifaffen mutum ne mara fahimta. Gaba ɗaya ɗauke min wuta ya a gidan, ya daina shiga sabgata, ko ni ce da girki ba ma mu'amalar arziki. Fuska a murtuke yake ƙara kwanakinsa ya bar min ɗakina, babu kyakkyawar mu'amala. Sosai na shiga damuwa mai tsanani domin a cikin 'yan watannin da muke shiri da shi na saba sosai da shi da soyayyarsa, tunda duk ranar girki na sai mun yi auratayya, duk da baya bani haɗin kai sosai amma ina gamsuwa da shi. Gaba ɗaya sai na shiga cikin wani irin yanayi na tashin hankali da fargaba. Gefe guda kuma ga masifaffiyar sha'awar da ke neman tayar da ni zaune. Yau dai girki na ne kuma na yi alƙawarin neman sa akan haƙƙina domin ba zan zauna kullum ina cikin ciwo ba. Ko da ya shigo ɗakin, kai tsaye toilet ya nufa ya yi uzurinsa ya fito ba tare da ya kalli inda nake zaune ba, ya haye gadon ya ja bargo ya rufe jikinsa. Murya na rawa na ce, ina da magana da kai. Shiru ya min bai tanka ba. Na ce, gaskiya na gaji da irin wannan zaman da muke, ina cikin matsi da takura. Ya kamata ka yi haƙuri da abin da ya faru, ka daina fushi, mu ci gaba da mu'amala kamar yadda muka saba.
Nan ma dai uffan bai ce min ba, na matsa kusa da jikinsa ina ƙoƙarin shiga bargon. Ya miƙe a fusace yana faɗin, kada ki kuskura ki hana ni bacci Sa'ida, idan kuma kin ƙi ji to ranki ne zai ɓaci. A sanyaye na ce, ban gane ba Alhaji, dan na matso kusa da kai sai na hana ka bacci? Babu wani kokonto ko shakka a tare da shi ya ce da ni, eh, ni yanzu bana buƙatar wata fitina, bacci zan yi na huta gajiya.
Kai tsaye na ce, ni kuma gashi ina buƙatar ka, ya za a yi kenan? Tsaki ya ja ya juya min baya, na ɗauki hannu na ɗora a bayan shi. A harzuƙe ya ture ni don har sai da na kusa faɗuwa a ƙasan gadon. Na bi shi da kallon mamaki. Rufe jikinsa ya gyara kwanciyarsa, kawai sai na ji wasu zafafan hawaye masu ciwo sun ƙwace min. Sauka na yi daga gadon na kwanta ƙasan kafet tare da takura jikina, wata irin gawurtacciyar damuwa ce take taso min, na dinga mutsu-mutsu ina takura jikina, hawayen baƙin ciki da dana sani suna ta ambaliya a fuskata.
Yanda na ga rana haka na ga dare, da asuba ina jin motsinsa, ya tashi ya shiga toilet ya yi wanka ya shirya abinsa, ko ta inda nake bai duba ba ya fice ya bar ni a ɗakin.
A daddafe na miƙe na shiga toilet na yi wanka na ɗauro alwala na fito, riga da zani na atamfa na sa a jikina, komai ban shafa ba, na sa hijabi na tayar da sallah. Ko da na idar da sallar kasa fita falo na sai na yi kwance a kan daddumar ina matsa hawaye, marata har yanzu ciwo take min.
Muryar Yasira na ji a kaina tana faɗa, anti ki zo mu breakfast in ji babanmu. Na buɗe idona ina kallon yarinyar dishi-dishi a cikin idanuna. Na ce mata ki je gani nan zuwa. Yarinyar ta buɗe ƙofa ta fita abinta.
Sun ɗan zauna zaman jiran fitowar ta, da suka ga bata fito ba sai kawai ya umarce su da su yi breakfast ɗinsu.
Ba tare da damuwar komai ba shirya abinsa ya tafi kasuwa, bai ko duba halin da matar tasa take ciki ba.
Sai kusan 11:30 na samu sassaucin abin da yake damuna, na miƙe da matsanancin jiki da mataccen jiki na fita falon. Shiru, yaran duk sun tafi makaranta, ita kuma tana sama kamar tsuntsuwa. Wurin cin abincin na nufa, na ja kujera na zauna, a nutse na haɗa tea domin shi kaɗai nake jin zan iya sawa a cikina. Ba tare da na sa madara ba na ɗauki kwaf ɗin ina kurɓa tare da haɗawa da soyayyen dankali da ƙwai. Ko da na gama karyawa ban yi tunanin shiga kicin ba, kai tsaye ɗaki na koma na kwanta kan gado, wayata na ɗauka. Na nemi lambar Hauwa, ita kaɗai nake jin zan iya faɗawa matsalata.
Kin ga Sa'ida, wallahi ki rabu da mutumin nan tun kafin ya jefa rayuwarki a matsala. Wannan ce shawarar da kawai zan iya baki.
Hauwa ce ke wannan maganar bayan ta gama sauraron duk jawabin da na yi mata. Shiru na ina nazarin maganar ta, ta ce, ni wallahi a rayuwata na tsani maza marasa adalci irin su Alhaji Nura. Sa'ida, wallahi bana shakka wannan halayyar tasa ita ce ta janyo matarsa take lesbian, saboda baya tsayawa ya biya mata buƙatar ta, kawai kansa ya sani, buƙatarsa na biya shi kenan, bai damu da halin da za ku shiga ba. Na ce, Hauwa, ni ma na fara zargin haka wallahi, dan gaskiya idan ya kasance Anti Murja tana da ƙarfin sha'awa kuma tana da rauni, to za ta iya jefa kanta cikin matsala, amma ni bana fatan na yi wannan harkar. Hauwa, zan duba shawararki idan gaskiya ina masifar ƙwaruwa a zamantakewa ta da mutumin nan. Ta ce, to shikenan, Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Na amsa da amin ya Allah ƙawata, na gode ƙwarai da gaske. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau da daɗi gobe babu, ta ɓangaren mai gidan babu daɗi, ɓangaren Anti Murja ma haka, domin kwata-kwata yanzu ni da ita ba ma shiri tun ranar da ta fahimci cewa na gane abin da take yi, ta canja taku a gidan, ba ta shiga sabgata, sai da lokaci ina yi mata magana, idan ta yi ra'ayi ta amsa, idan ba ta yi ba ta share ni.
Ranar wata Laraba ta yi baƙuwa da yake a falo suka zauna, ina jin hayaniyarsa a ɗakina. A natse na buɗe ƙofa na fito, ganin matar da ke zaune a kusa da ita ya sa gabana ya yanke ya faɗi. Da sauri na yi niyyar komawa ɗaki, sai kuma na fasa domin na san sun riga sun gani. A dake na ƙarasa falon na nemi kujera na zauna da faɗin, "Anti Murja, baƙuwa kika yi ne?" Yau da mutunci ta amsa min da "Eh wallahi, dama yanzu take cewa za ta tafi kuma baku gaisa ba." Na ce Allah sarki, ina kallonta na ce ina wuni, ya gida, yara? Ta amsa tana min wani irin kallo. Kaina na sunkuyar ƙasa, gabana na faɗuwa, ina addu'a a zuciyata Allah ya sa bata gane ni ba. Ta ce ni kam kamar na san wannan fuskar taki. Na kalle ta tare da ƙoƙarin kauda fargabata na ce Allah ko? Ta ce ƙwarai kuwa, kamar ke ce watanni 8 da suka wuce kika je asibiti ke da wata tsohuwa domin a duba miki vaginal ɗinki. Na ce anya kuwa ba ni ba ce? ‘Yar dariya ta ce ke ce mana, ko ba sunanki Sa'ida ba? Na ce sunana Sa'ida mana. Ta ce sannan kuma ki ce min ba ke ba ce? Shiru na yi mata domin idan na ce zan yi magana zan iya fashewa da kuka, shikenan asiri na ya tonu. Anti Murja ta ce Maryam, na ji kina maganar wata 8 da suka wuce, kuma yanzu aurensu da Abban Yusra wata 5 kenan. Ta ce ni ma dai abin da ya bani mamaki kenan, domin lokacin da ta je akan a duba ta ko ta ƙaru a ɗinke ta, lokacin da na duba sai na fahimci cewar kamar ta yi gardama ne a lokacin da za a karɓi budurcin ta, sai na rubuta mata magunguna. Har nake tambayar ta ina mijinta, a lokacin take cewa da ni yayi tafiya, shine ya ce ta zo asibiti a duba ta, duk ina da shaida a rubuce.
Anti Murja ta riƙa yi min wani irin kallo, ni kuma na riƙa zabga gumi tamkar wadda na yi gudun fanfalaki.
Miƙewa na jikina a bala'in mace, na buɗe ɗakina na shiga na faɗa a saman gado. Kuka na dinga rafsawa ina kiran sunan Allah.
Da sauri Anti Murja ta ɗauki wayarta tana faɗin, dama neman hanyar da zan hukunta yarinyar nan nake. Bari yanzun nan zan kirawo Abban Yusra ya zo ki masa bayani da bakinki.
Dr. Maryam ta ce a'a Murja, kada ki haka dan Allah, wallahi ni ban faɗi wannan magana da wata manufa ba, ki rufa mata asiri ta zauna ɗakin ta. Murmushin takaici ta ce Maryam, wallahi ba zan ƙyale yarinyar nan ba, domin ita ce ta sanadiyar da Alhaji ya hana Aziza zuwa gidan nan, sannan kuma ta sanadin zuwa na gidanmu na yi kwanaki tsayin shekarun aurena da mijina. Hakan bata taɓa faruwa ba sai da ta shigo gidan, sannan kuma ki ce na ƙyale ta, ni dai kawai idan ya zo ki yi masa cikakken bayanin da zai gamsu, na yi miki alƙawarin kyauta ta musamman.
Dr. Maryam ta ce to ai shikenan, tunda har ta kasa rufa miki asiri, to ke ma sai ki bankaɗa nata. Anti Murja ta ce ashe dai kin gane.
Anti Murja ta ɗauki waya ta kira mijinta ta ce da shi maza maza ya zo gida, akwai abin da yake faruwa. Jin haka Alhaji Nura ya shigo motarsa ya kamo hanyar gida.
Wani irin tashin hankali ya shiga a lokacin da Dr. Maryam ta gama warware masa ɓoyayyen sirrin da Sa'ida ke lulluɓe da shi.
Ya cire hularsa ya ajiye a hannun kujera, ya sa hannu ya sharce gumin goshinsa. Ido jajawur ya kalle su ya ce a ranar da na kusanci yarinyar nan sai da na gane ba budurwa ba ce. Amma saboda ta iya tsari da ƙarya ta kawo min wasu hujjojinta na banza. To sabida haka tunda yanzu na gane gaskiya lamari zan ɗauki mataki a kanta. Domin ni ba zan lamunci zama da macen da za ta ha'ince ni ba. Yana gama maganarsa ya miƙe da saurin gaske ya kama hanyar ɗakin ta. Ido suka bi shi da shi har ya buɗe ɗakin ya shiga. Maganarsa na ji a saman kaina, a firgice na miƙe zaune ina kallon sa, tunda na gan shi a birkice na san ya samu labarin abin da yake.
Alhaji Nura yana huci ya ce Sa'ida, an yanka ta tashi. Yau Allah ya toni asirinki, Dr. Maryam ta bayyana min dukkanin sirrukan da kika ɓoye min. Tunda ke Allah ya yi ki macuciya ce maha'inciya, to ki je na sake ki saki uku.
Sai ki ji ki auri yaron da yake bibiyar ki har gidan auren ki, wanda dama shi nake zargin ya lalata ki kafin aure na da ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai nake nanata a cikin raina yayin da nake jin wani irin mugun ciwon kai da mugun jiri. Ɗakin sai juyawa yake da ni. A taƙaice dai ban san sanda ya gama cin mutuncinsa ya fita daga ɗakin ba. Na jima ina nanata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a fili da zuci kafin na ji wani ƙarfin gwiwa gami da dangana a tare da ni. Miƙewa na yi jiki a mace na buɗe wardrobe na haɗa kayana cikin akwati tsaf. Sai da na kwashe kayan sawata da duk abin da na san ina buƙata na sa akwatin. Kana na rufe ta da ƙyar ina tunanin wanda zai ɗaukar min. A hijabi na sa na ɗaga akwatin tare da janyo hannunta da yake mai tayoyi ce, sai kawai na ja ta na buɗe ɗakin na fito. Kaina a ƙasa don ko kaɗan bana ƙaunar na haɗa idona da su. Maganarsa na ji a kunne na yana faɗin tsaya ki tafi da sakamakon.
Sakamakonki da cutar da kika yi min, kuma na barki da Allah. Tsayawa na yi ba tare da na juya ba, zuciyata in banda ta farfasa babu abin da take. Dab da ni ya tsaya, hannunsa riƙe da takardar sakin nawa. Karɓi ki fice min daga gida, bana buƙatar sake ganin ki, shi yasa na yi miki saki uku domin hukuncin da ya cancanta da ke kenan. Hawayen da ke ƙoƙarin ƙwace min na danna, hannuna na rawa na karɓi takardar da faɗin nagode. Ina roƙon Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi, shi ne ma alkhairin, ki je ki auri daidai da ke. Na san Allah ba zai jarrabe ni da auren mazinaci. Hannu na ɗaga masa da faɗin kaga, ka daina kirana da wannan sunan tunda dai ka datsa igiyoyin aurenka shi kenan. Anti Murja da ke zaune a kan kujera ce, ai gaskiya Abban Yusra kai kuskure, ban ji daɗin sakin wulaƙancin da kai mata ba. Haba, ina laifin kai ɗaya ko biyu? A harzuƙe ya ce Murja, saki uku ne ya dace da wannan mutuciyar, saboda haka ki daina nadama dan na sake ta. Juyowa ya kaina yana magana, ban tsaya sauraron sa ba, da sauri na buɗe ƙofar falon na fita ina jan akwatin kayana. Duk da babu wata tazara mai tsayi sai da na nemi a daidaita sahu ya sauke ni har ƙofar gida. 200 na bashi na ja akwatin kayana na shiga gidan, gabana har yanzu bai daina faɗuwa ba. Yau Gwaggo tuwon alkama take sha'awa, don haka shi ta tuƙa abinta da miyar busasshiyar kuɓewa. Ta idar da sallar isha'i ta janyo kwanukan abincin domin ta ci. Ta yi sallama a gidan. Labule ta ɗaga da faɗin kamar muryar Sa'ida nake ji da daddaren nan. Na ce ita ce Gwaggo. Tana kallo na ta ce to maraba lale, shigo daga ciki ni ma raɓa dan shi ne ya hana ni zaman tsakar gidan, kin san kwana biyu an tafka ruwan sama. Ina ƙoƙarin shiga ɗakin na ce eh ƙwarai haka ne, kwana biyu ana ruwa sosai. Amma dai lafiya dai domin na ganki da akwati, Allah dai ya sa ba yaji kika yi ba. A sanye na zauna gefen tabarmarta na ce ya sake ni Gwaggo. Wani irin shokin ta ji a jikinta, da sauri ta ce Sa'ida, me kika faɗa? Hawaye yana zuba na ce Gwaggo, ina nufin Alhaji Nura ya sake ni, kin ga ma shaidar nan, takardar hannuna na miƙa mata. A sanye ta ce yo ni ina na yi karatu. Sa'ida, me ya faru mutumin na ya miki wulaƙanci, kuma saki nawa ya miki? Saki uku ne na faɗa muryar ta na rawa. Gwaggo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take nanatawa. Cikin firgici ta ce Sa'ida, anya mutumin nan kuwa yana da hankali? Saki uku a lokaci guda, ke kuwa wani irin laifi kika yi masa? Cikin ƙoƙarin danna damuwata na ce asiri ne ya tona, Alhaji Nura ya gane ɓoyayyen sirrin da ke lulluɓe, shine ya yanke min wannan hukuncin. Sa'ida, ta ina zai gane ke ba budurwa bace bayan da farko kin yi masa bayani kuma ya amince? Hawaye na share na ce ni fa Gwaggo bana zargin kowa da mutuwar aure na sai Khalid. Da sauri ta ce to fa ba kya zargin kowa sai Khalid? To me yayi miki yaron da tuntun ya tafi gurin sana'arsa? Hannu na sa na share fuskata na ce Gwaggo, Khalid ya je gidana kuma har cikin ƙuryar ɗakina sai da ya shiga, kuma Alhaji ya shigo ya same shi. Gwaggo riƙe baki tai da faɗin ashe dai duk jan kunnen da na yi wa yaron nan bai ji ba sai da ya je, to me ya je ya miki? Na ce Gwaggo, ya kike tambaya ta me ya je min? Gashi nan abu a zahiri, Khalid ya je gidana dan ya lalata min aure, to buƙatarsa ta biya sai ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Gwaggo ta dinga girgiza kai tana faɗin kai amma wannan al'amari bai yi daɗi ba. Khalid kuma bai kyauta ba, duk da Khalid ya kasance ɗan uwanki amma ai bai cancanta yana baligi irin wannan bai shiga gidan matan aure ba tare da neman izini ba. Duk abin da Alhaji Nura ya masa na hukunci daidai ne tunda shi ya taka shari'a. Na ce Gwaggo, to me yasa kin san gaskiya kike takewa? Me yasa ba kya ganin laifin Khalid, kuma me yasa kike fifita shi a kaina? Cikin nutsuwa ta ce Sa'ida, kada ki fassara ni da wata manufa mara kyau, ni da ke da Khalid duk ɗaya kuke a gurina, babu wanda ya fi wani. Haƙiƙa kuma na ji baƙin ciki da takaicin abin da ya, saboda haka an jima idan ya kira ni a wayar da ya siya min zan nuna masa ɓacin raina. Shiru nai ina shaƙar baƙin ciki, ta girgiza kanta tana jimanta al'amarin ta ce wai saki uku. A gaskiya wannan mutumin ba shi da hankali ko kaɗan, wallahi na ji ciwon abin da ya yi. Na ce Gwaggo, ki yi min addu'a kawai Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi, Allah ya zaɓa min miji na gari. A sanye ta amsa da amin ya rabbi. Ɗakin ya sake ɗaukar shiru na 'yan mintuna kafin na ce Gwaggo, kin tuna asibitin da kika raka ni a washegarin ranar da Khalid ya min fyaɗe? Kallonta ta yi a sanyaye ta ce Sa'ida, bana so na ji kina wannan maganar, wallahi babu daɗin ji. Cike da takaici na ce Gwaggo, har duniya ta naɗe ba zan daina maganar nan ba, kuma ba zan fasa neman sakayya gurin Ubangiji ba.
Walwala a tare da ita ta ce, to na ji, ya isa haka, magana dai tuntuni ta wuce, tayar da ita ba shi da amfani, yanzu sai ki fuskanci abin da yake gabanki. Na ce magana ai tuntuni na bar wa Allah, yanzu ma dalili ta shi yasa na faɗa miki abin da yake zuciyata. Shiru ta yi, bata yi magana ba. Na ce wannan likitar da ta duba ni ashe ƙawar Anti Murja ce. Kallo na ta da mamaki a tare da ita. Na ci gaba da cewa ita ce duk ta warware masa komai, shi kuma ya fusata ya yanke min wannan hukuncin. Kafin na fito daga gidan baki ji irin zagi da cin mutuncin da ya yi min ba. Hawaye ta goge ta ce ki rabu da shi, daga shi har ita likitan Allah zai saka miki. Kuma duk wanda ya tona asirin wani shi ma sai Allah ya tona masa. Yanzu ni tsoro na Allah da Annabi kada maganar ta fita jama'ar gari su dinga yi mana wani irin kallo. Tana kuka take maganar. Gaba ɗaya na ji zuciyata ta karye, zafafan hawaye suka fara zubo min. Na ce gwaggo, insha Allahu hakan ba za ta kasance ba. Idan kuwa maganar ta fita to zan tattara kayana na gudu gurin mahaifiyata. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda Binta Umar Abbale ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.
Sai kuma ni Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Yana mana fatan makwana lafiya, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa